Dabbar raƙumin guda ɗaya a baka guda biyu, ila ajalin kuma zuwa wani lokacin, idza talafat idan sun saba, kamar doki a kamar raƙumi da saniya, ko doki da jaki, ko doki da alfadari, a ba da wannan a maimakon wannan kuma a yi ƙari duk da sun bambanta, babu laifi. Fa ba na ikhtilafuha, bambancin su ya fito a fili, wannan raƙumi ne, wannan kuma ne saniya ce. Wa in ashbaha ba'daha ba'dan, kai ko da ma wani yana kama da wannan, kamar ga raƙumin dawa ga raƙumin gida, ai akwai bambanci, kamar ga jakin dawa ga jakin gida, kamar ga saniyar dawa ga saniyar gida, duk sanu sunansu amma akwai ne bambanci, ko daɗin naman ma akwai bambanci. Da saniyar daji ta fi saniyar gida daɗi da zaƙi. Saniyar dawa ta fi saniyar gida daɗi da zaƙi. Ina ma da mafaraucin da zai kawo min illayya da ita bana, da sai in raba muku ku ji naman nata. Saniyar dawa ita ake kira da ɓauna, malaman fiƙi sukan ce mata ɓauna, saniyar dawa. To namanta ya fi naman saniyar gida daɗi. To ko da dai jinsin su iri ɗaya ne ko sun saba a jinsi, wa talafat ajnasuha, jinsin ya saba, wannan raƙumi da wannan saniya ce, ya halatta a siyi raƙumi ɗaya da shanu guda biyu. Amma ko yanzu naman raƙumi yana yin naman sa, ƙaton sa da ƙaton raƙumi, wanne fi nama? Sa ko raƙumi? Gaskiya ni raina naman raƙumi nake. Na'am Alaji. Na'am Alaji. A naman ni yadda nake ganin naman raƙumin ne. Na? Ko kuna yanka raƙumi ne? Na raƙumi ya fi yawa Alaji. Na'am. Nesa ba kusa ba. Na'am.
In dai babba ne.
Na'am.
In ka haɗa babban sa da babban wallahi na raƙumi.
To bana ya kamata mu gwada mu gani. Bana ya kamata a gwada tun daga sallar ta matso. A samu yawa za ka yanka san? Za ka to shi zai yanka san, ni ko zan nemo raƙumi. Na raƙumi ya fi. To amma kuma daɗin nama fa. Daɗin nama.
Gyara ne.
Eh?
Gyara ne.
Wanne ok bambancin daɗin ya danganta da gyara nama. To dai za mu gani ai. Allah ya kai mu sallah.